A duk lokacin da al'umma suka himmatu wajen sare bishiyoyi babu kai babu gindi kuma ba tare da maye gurbinsu da wasu ba. Kuma a duk lokacin da al'umma za su himmatu wajen cinnawa dazuka da gonaki wuta ba tare da ka'ida ba. Sannan kwatocinmu muka mai da su wajen zubar da bola, hanyoyin ruwa muka gina gidaje a kai. To wannan shine yanayin da za mu tsinci kanmu na gurɓatar yanayi da lalacewar muhalli, zaizayar ƙasa, ambaliyar ruwa, rushewar gidaje da kuma jawo asarar rayuka da dukiya sakamakon rashin sani da ganganci.
Yanzu haka za mu riƙa rayuwa kara zube har mu yi mutuwar kwando.
Allah ya baka yawan mutuwar kwando kuma?
Ƙwarai kuwa. Yawai shine daga sama za ka riƙa ganin sa lafiya, amma ta ƙasa duk ya zaizaye. Shin daga cikinku akwai wanda a damunar da ta gabata ya samu buhu 500?
Allah ya baka yawan rai, ai rabon ma da a samu buhu 100 a tarihi tun lokacin Sale na Bagara.
Kun ji? To a cikinku, a unguwanninku, adadin gida nawa suka rushe wannan damunar da ta gabata, ko ba a yi haka ba?
Idan kai daɗe, iya ɓangare na kawai za a iya lissafa gidaje 50 wayanda suka rushe. Ko da za a rage lissafi za a sami guda 40 da wani abu.
Kun gani ko? Kun san me ya jawo haka? Ga masana nan, 'ya'yanmu ne kuma ma'aikata ne daga hukumar ACReSAL. Riƙaya, yi musu bayani.
To, matsalan dai baya wuce gurɓacewar muhalli da kuma sauyin yanayi.
Ke yarinya, ai in dandan wannan ne, mu a gundumin mu tuntuni mun ɗauki mataki. Babu wani mahaluki da zai ɗauko shara daga gida izo ya ajiye ta a ƙofar gida ko izubar da ita a ƙofar gida, sai dai i kai ta inda aka tanada don wannan abun. Ai mu tun mun gama da wannan abun ai.
Dakata Dalhatu. Asama'u, ƙara yi mishi bayani ya fahimci me ake nufi.
Ranka ya daɗe, in ana maganar gurɓacewar yanayi ba ana nufin ƙazanta kawai ba. Ana nufin yanda yanayin da muke da su ya lalace na zafi, sanyi da kuma damuna. Sakamakon sare bishiyoyi da muke yi da kuma ƙona dajika.
A'a, yarinya, mu sare bishiyoyi da ƙona itatuwa da muke yi, ai ba matsalar zaizayar ƙasa ba ce, domin wannan harkar mu harkar neman abinci ce. Gawayin ɗiba ake ana shiga da shi birni ake neman kuɗi, kuma itatuwan su ma haka ake loda a manyan motoci ana samun alhairai.
To kaji inda matsalar ta faro kenan.
Banda wannan fa, akwai gine-gine da muke yi akan magudanan ruwa ba bisa ƙa'ida ba, da kuma zuba shara da muke yi a magudanan ruwa. Wannan shine yake kawo mana ambaliyar ruwa da kuma zaizayar ƙasa.
Wato dai in na fahimce ki yarinya, yawan zubar da shara a magudanan ruwa da gine-gine ba bisa ƙa'ida ba da kuma yanayin ƙone dazuzzuka da muke yi shi yake kawo mana ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa kenan.
Shine matsalar.
Allah ya maka albarka Mamuda ɗan Malam, ka fahimci komai. Ko ba haka ba ne masana?
Haka ne ranka ya daɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baka yawan rai kenan. In na fahimci ma matsalar daga kanmu ne, mu muka jawo albarkar noman da ta zaizaye.
Wannan haka yake. Kuma wannan shine dalilin da yasa na tara ku. Kun san menene mafita?
Allah ya taimake ka, mafita ai ta inda aka hau ta nan ake sauka.
To ga umarni a gare ku, kuma doka ce ta doka ta ɓaci. Na farko, a daina sare-saren bishiyoyi. Na biyu, a daina zuba datti da kuma shara a magudanar ruwa. Sannan na uku, a tabbatar da cewa ana yin dashen bishiyoyi. Idan aka yi wannan abun uku, an zauna lafiya.
Wannan saƙo ne na musamman daga shirin Kano ACReSAL don inganta noma da muhalli saboda kaucewa illolin sauyin yanayi a yankuna masu kamfan ruwan sama waɗanda suke ƙarƙashin ma'aikatar muhalli ta jihar Kano.